وقد جاءني منه البشارات إنني بمدي أسمو فوق كل الشوامخ. وقد فارهت كل الحروف لأنها اقتصده لن تليه لناس وناسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه
لندوي بها
البيدا وكل فراسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تري مسريك
إحدى النواسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها غياث لصارخ.
أمسي
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد قفوا شرع ناسخ.
نعم.
رقيت بحب المصطفى كل شامخ.
Shehun mu Shehu Ibrahim yana mai yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa raqaitu kulla shamikhin min al-majadi, ya ce na hau wato dukkanin tsolorin girma bi hubbil Mustafa, amma da albarkar soyayyar manzon Allah.
رضي الله Sallallahu alaihi.
Nan yabo ne a ciki.
Na'am.
Yanzu misala,
Na'am.
wani bawan Allah ne ya yi ma alheri, ka samu nasara ta sababiyarsa, sai ka zo kana cewa na samu kaza, na samu kaza, amma duk albarkacin wane. Ai yabansa kake yi.
Sosai kuwa.
Yabansa kake yi.
Na'am.
To shine shi yake cewa to ni ma na samu wannan ne wato bi hubbil Mustafa, albarkar soyayyar manzon Allah. Tsoroluwar girman da yuzuri kulla ra'asin yake raina wato dukkanin wani shugaba wa rasikhin da wanda yake matabbaci.
Na'am.
Nan wajen Shehu yana so ka gane wato girman soyayyar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk wani aiki, wani in kai za a baka lada, wani za a ɗaukaka darajarka, wani kaza, wani kaza, wani kaza, amma ita soyayyar manzon Allah babban abin da za ta janyo ma ita ce ka sami ma'iyya da Sayyidina Rasulullahi, ya zama kana tare da annabi. Shine kaga hadisin nan sahihi mun karanta ya cikin Sahih Bukhari da ake tambayar shugaba kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Mutum ne yake son wani amma bai kai shi daraja gurin aiki ba. Shugaba ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To in kana tare da shugaba, kana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tare da annabi. Shi yasa a cikin Sahih Bukhari kaga mun yi shi can yake cewa inna fil jannati mi'ata darajatin, daraja daraja 100 ne a cikin aljanna, ma'ana hawa hawa, na ɗaya, na biyu har zuwa 100. Tsakanin kowane hawa na ɗaya da wanda yake sama sa kamar tafiyar shekara 500 ce, kamar tsakanin sama da ƙasa. Yanzu wanda yake aljanna ta ɗaya, wanda yake ta biyu, ai ko ganinsa ba zai ba.
Gaskiya ne.
Shi sa ai wani ya shiga aljanna ganinsa ma sai ma wahala, yana can. Isa kaga a hadisi can mun karanta a Bukhari yake cewa wa inna ahlal jannata yatara'auna ahadal gurafi, wato su yan aljanna suna ganin wanda suke benaye kamar yadda suke ganin tauraro a can sama. Wani wane ne can, ai su wane ne, kamar yadda kake ganin tauraro ya nisan, ya ma nisan da ba zai lissafu ba. To ya kuma wanda kana ta ɗaya na ta 100 can ta ɗarin, ai kaga tauraron nasa ma ba za ka gano ba.
Wane mutum?
To amma idan da soyayya, wanda yake can ƙololuwa sai ka je ka zauna tare da shi.
Na'am. Alhamdulillah.
Soyayya sai ta kai ka nan ba. Yawwa, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda ya ba Allah ya bi manzon Allah, to zai zama yana tare da annabawa da siddiqai da mursalai. In kabi kabi aka samu soyayya. Shi sa hadisin nan na Sayyidina Anas da wanda yake tambayin shugaba wai yaushe ne tashin alkiyama, ya ce me ka tanadan mata? Yace ni dai ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ni dai ina son Allah, ina son manzon Allah. Shugaba ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Sayyidina Anas ya ce a musulunci ba mu taɓa yin farin ciki irin wannan ranar ba. Sai Sayyidina Anas ya ce Fa ana uhibballaha wa rasulahu, ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai ya ce wa Ababakarin wa Umara, kuma ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar, wa illam a'mal bi misli a'malihim, ko da ban yi aiki irin nasu ba. Me yasa da ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, bai tsaya nan ba? Sai da ya kawo ya ce yana son Abubakar da Umar.
Na'am.
Dan kasancewa son manzon Allah sai ka so masoya annabi.
Gaskiya ne.
Idan kana son wani ko mutum ba ka son masoyansa, soyayya bata cika ba.
Ba ta cika ba.
Shi yasa duk masoyin manzon Allah za ga yana son sahabban annabi, za ga yana son ahlul baiti, za ga yana son masoya. Shi yasa duk masoyin manzon Allah sai ga yana son Shehu Ibrahim, wanda ya diwani ya yabi manzon Allah, ya faɗi annabi, duniya ta yi shaida. Kuma manya-manyan auliya taƙiyai masoya Allah da manzon Allah su suka yi shaida, suka ce shugabansu ne a fagen soyayyar manzon Allah. Kai kuma ka ƙi shi, soyayya ka bata kai ba.
Gaskiya ne.
Wallahi bata kai ba. Yawa, ai Hausa ma na cewa so hana ganin laifi.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana son manzon Allah, to in kaga masoyin annabi, ko rufe ido kake ka so shi.
Na'am.
Ne Mala Ali na Mange ne na Zaria yake cewa ina son mai son annabi ko ya aure min matata. Ka san ko wanda ya aure mataka ai zaka ji ba daɗi. To saboda yana son annabi, to zan ji ba laifin ina son sa.
Na'am.
To haka yake.
Na'am.
Yawa, to mu je.
Bale inna ma hubbul amin karamatu.
Yace haka ne, haƙiƙa soyayyar amintaccen Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karamatun, ya ce wannan karamci ne, girma ne.
Wa qad futtu murdanan.
Yau ya ce haƙiƙa fa na fifici murdanan samari.
Wa kullal masha'ikh.
Kai da dukkanin dattijai masu rana na fifice su. Duk wannan saboda soyayyar annabi. A nan wajen wanda bai fahimta ba sai ya ce alfahari ne, wai yana so ya gaya ma ita fa soyayyar manzon Allah ga yadda take.
Na'am.
Ga yadda take. Yawwa, to mu je.
Wa man yashtagil daharan bi hubbi Muhammadin.
To sai dai ya fito ma da abin fili, sai ce duk wanda ya shagaltu da soyayyar manzon Allah da haram tsayin zamaninsa,
Yanal kulla ma yahwa.
Ito zai samu dukkanin abin da yake so.
Min alal barazikh.
Daga mafi girman ƙofa madatsa, babin lahi kenan, manzon Allah kenan. To zai samu duk abin da yake nema in dai ya shagaltu da soyayyar manzon Allah. Amma ƴan uwa, mu dinga kiyayewa.
Na'am.
A irin nan wajen, in ka da an ce wanda ya shagaltu da soyayyar shugaba zai samu duk abin da yake so, sai ka zuba ido ka kuma ga so kake gan shi da kuɗi.
Na'am. To shine.
Wannan ba shine abin duba ba. Ita duniya bata da kima gurin Allah. Masoyin manzon Allah, Allah ba da duniya yake saka masa ba. Duniya ta yi kaɗan Allah ya sakayya da wannan, san ba da wannan ba ne. In Allah zai ma sakayya, sai dai ya ma sakayya da kansa, ya baka yardarsa.
Shine.
Shi sa kar ka ga mutum ko yana kan lamarin Allah, ka gan shi ko yanzu mutum kaga kullum hidima alƙur'ani, lamarin Allah, sai ka ga abun duniya babu a hannunsa, ka ce ai abin kaza da kaza. A'a, ba haka ba ne. Duniyar bata da kima gurin Allah. Allah baya sakayya ga nasa da duniya. Da yawa sai ga mutum na Allah ne, waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne, kuɗi ne ma, amma yana tashi abin da zai ci ma rasawa yake. Da yawa ana samun haka.
Sosai kuwa, sosai.
Rubba ash'asa agbara madfu'an.
Law.
Kaga mutum mai ƙura ƙura birkitacce, in ya zo ƙofa ma kai lalla dal waye nan, matsa daga nan. Amma lau aqsama ala Allah la abarra, da yanzu zai ce ina so Allah yanzu yanzu nan yayi abu, wallahi sai Allah yi. To shine abin da za mu dinga duba. Hashe ya koma zuwa ga Allah, wataran ana tashi ba abin cefane, har ya koma zuwa ga Allah, ka sani na sani.
Na'am.
Wataran ana tashi ba abin cefane. Amma haka mutane gani ake miliyan 100 yanzu nan ba ta ababa ce, tana nan aji. To haka yake. Yawwa, to Allah ba da duniya yake sakayya ba.
Na'am.
Shi yasa kar ka ga ko mutum yana lamari ka ga wani ba shi da komai, da kyar ake samun abin rayuwa, kace to ai ka gani ba kan gaskiya suke ba, ba haka ba ne.
Na'am.
Yawwa, ba haka ba ne.
Na'am.
Yawwa, to mu je.
Na'am.
وقد جاءني منه البشارات.
Shi yake cewa ni fa bisharu sun zo min minhu, daga gare shi.
إنني بمدحه أسمو
Cewa hakika ni da albarkacin ambatan manzan Allah asmu nake ɗaukaka a saman dukkanin maɗaukaka.
فوق كل الشوامخ. نعم، وقد فرحت كل الحروف.
Hakika dukkanin harafai fara har sun yi farin ciki.
لأنها اكتست hulalan.
Domin su an Tufasar da su da hulalan, wato wasu siffofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Tulhi linasin wa nasihin.
Tulhi wanda suke shagaltarwa linasin ga mai mantuwa wa nasihin ga wanda yake mai rubutu. Su ma harafai munna suke saboda an tufatar da su, an amfani da su gurin ambatar siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatin Allah ya tabbata gare shi summa salamuhu.
لندوي بها البيداء وكل الفراسخ.
Ya ce a naɗe mana Zajja wa kullal farasihi da dukkanin wani zango-zango da a naɗe mana albarkacin wannan salati.
آمين. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Ya ce alayhi salatun lahi summa salamuhu, salatin Allah ya tabbata gare shi summa salamuhu.
صلاة تري مصري كإحدى النواسخ.
Salati da za ta bayyana da birni na ka ihidan nawasihi, wato albarkacin ta birni na ya zamo kamar ɗayan garuruwan nan ne da yake cinye birane.
نعم.
Yawwa, akwai garin da yake yanzu kamar Madina, ai da ya sirba sunanta. Sanda shugaba ya zo Madina, gari ne wanda yake alƙarya, amma saboda sirrin Allah ya sauka yaya sai ta zama ita ce cibiyar duniya nan wajen. Nan sai ya zama cibiyar duniya, kowa nan yake nufi, Maka Madina, Maka Madina. To wai ni ma birni na ya zama ya samu albarkacin wannan waje, ni ma ya zama duk wannan Allah yana nufowa gari na. Kuma kaga Allah ya cika ma burinsa.
Gaskiya ne.
Duk wani na Allah, duk wani kudubi ba da bai je nan ba. Haka in ka ji duk wani kudubi da zaka halarto ya zo nan wajen, ya je Kaula, ya zo wajen masoyin Annabi mala. To mu je. Alayhi alayhi salatu Lahi summa salamu, salatan biha salati da albarkacin ta umsi in zamo giyasan taimako lisarihi ga wanda yake kururuwa yana neman taimako, to ni ma in zama mai taimako ne gare shi.
عليه صلاة الله ثم سلامه. Ya umsi giyasan نعم.
Yana addu'a Allah ya sanya shi ya zama shi mai taimako ne ga al'umma.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu.
وآل وصحاب قد شرع nasihi.
Da alu da sahabu ƙauƙafau da suka bi tsaya akan shari'an nan ta wanda yake shari'ar nasihi wanda yake shafe dukkanin addinai.
نعم.
Salamu.
سلام على إين وبير عريسي تهن كلامنا وهوى نفوسي مشارب خير الخلق صفوة
خلقي وآلام ملك ساس كل نفوسي. نعم.
وقد أفصح النطق الجمادات إنه لأفضل مخلوق كذا في خميسي. وقد بالعت في العلم أذن بسري ودعواه للرشد
كل رئيس. وقد ساقت أصحابه كل مجرم وقد آبقت بالديب بير عريس.
عليه صلاة الله ثم سلام
وآل وساب قد سخوا بنفيسي. نعم.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
سلام على إهن وبير عريس.
Shehu Shehu Ibrahim yana mai yaban manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka san kana yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya shafi manzon Allah to girma ne da shi.
نعم.
Dan haka duk abin da ya shafi manzon Allah ko ya shafi Madina ma, to wannan abin abin girma ne, abin yabo ne.
نعم. نعم.
Shi yasa a nan sai Shehu ya ce salamun ala ihinin, gaisuwa ta tabbata a bisa rijiyar ihinu.
نعم.
Yawwa, ihinu.
Na'am.
Wa bira arisi.
نعم.
Hakanan gaisuwa ta tabbata ga rijiyar arisi. Ina gaishe da wannan rijiyoyi. Rijiyoyi ne a cikin Madina.
نعم.
Ka san akwai rijiyoyi a cikin Madina wa'inda malamai suka ce manzon Allah ya yi amfani da su, ko ya sha ruwansu, ko ya je ya wanke fuskarsa a ciki mai alfarma, ko an ɗebo ruwan an yi amfani da shi. To amma wa'inda sun kai kusan guda 20, amma wa'inda aka tabbatar ittifa'in gurin malamai cewa manzon Allah ya yi ma'amala da ruwansu, wa'annan ƙwaya bakwai ne. Shine nan kaga wani daga cikin malamai ke waƙi sai ke cewa izarum ta'abaran nabiyyi bi ɗaibatin fa'iddatuha sab'un maqalun bila wahami.
Arisun wa garsun rumatun wa baba'atun, yawa wa bassatun faqul bassatun bayruha'i ma'al ihini, su bakwai kenan. Yawa, to kaga ita arisu ita ce wadda zoben shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fada cikinta.
Na'am.
Ita arisu, kaga ko wannan rijiya ta girmama har zoben manzo Allah ya fada ciki.
Wai wai wai.
Yawa, ita kuma wato ita ce arisu. Akwai kuma rumatu, ita ce wadda Sayyidina Usmani ya siya. Da tana hannun wani Bayahudi, Sayyidina Usmani ya siya dan musulmi su dinga amfani da ita. Kaga daga nan aka lamunce ma aljanna.
Na'am.
Tun da ya siye ta aka ce manishtara bi'ra rumatin falahul janna, wa zai siya rijiyar Roma to aljanna ta tabbata gare shi. Shikenan Sayyidina Usmani ya siya, manzo Allah ya bashi aljanna. Ga irin Bairaha'u wanda kaga a makaranta mala yake ce mana ba a cikin rijiyoyin nan kusan babu wata rijiya da shugaba ya ma'amala da ita irin Bairaha'u. Ita daman tana arewa da masallaci. In ka je Madina, ka san a Madina in ana sallah kudu ake kallo.
Na'am.
To idan ka yo arewa daga masallaci, kan ka fito daga cikin harami, a daidai nan a nan Bairaha'u take. Shi yasa mun kanta a cikin Muwaɗɗa ne ko tana mustaqbilal masjidi, tana fuskantar masallaci. To yawanci shugaba yana fitowa daga cikin masallaci shigowa yake wannan gona ta Abu Talha, a nan rijiyar take. Manzo Allah ya ebo masa ruwan rijiyar nan ya sha. A cikin masallacin ba wani ya ce yana nan an yi wajen alama, sai dai ba sa nuna ne.
Na'am.
Yana nan ta shigo cikin masallaci nan. To kaga Bairaha'u kenan. Kaga wadda mun kara da can da ayan nan ta sauka, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
Na'am.
Ba za ku taɓa samun aikin alheri ba sai kun ba da sadakar abin da kuke so. Abu Talha ya ga duk duniya ba abin da yake so irin wannan gonar, ga Bairaha'u a ciki. Kuma an ce ba za ka taɓa samun alkhairi gurin Allah ba sai ka ba da abin da kake so. Sai ya ce wannan gonar ya ba da ita lillahi, saboda Allah da manzon Allah. Shugaba ya ce to ka sanya ta wato gurin ƴan uwanka, ij'ala fil ahlina wal aqrabina, sai ba mu kusantansa. Yawa, da irin kuma bi'ir bida'atu, ita kuma kaga yadda mun kanta cikin Abu Da sahabbai suke tambaya shugaba, ya Rasulullah, ana tawadda'u min bi'ir bida'ata fa hiya bi'run yulqa fi hal hiyad wan natal wan natal wal humul kilab. Ma ya alola da ruwan rijiyar bida'atu, rijiya ce wadda in kare ya mutu ma fa jefa ake ciki, in jaki ya mutu a jefa a ciki, haka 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 ne. To nan akwai fiqhu a ciki. Shugaba ya musu izini, saboda ai ba rijiya ce wadda ruwan yake zaune ba, ruwan gudana yake.
Na'am.
Akan matafiyar ruwa ne haka, to sai wajen ya zaizaye, akwai rijiyar a gefenta. Don haka duk abin da ya shiga cikin rijiyar baya zama, ruwa wanke shi yake. To kaga duk wannan rijiyoyi ne na Madina. To kaga shine shi yake gaishe da wayannan rijiyoyin. Wannan rijiyoyi sun girmama.
Na'am.
Ai da za ka faɗa ma irin wannan rijiyar a ce bisa ga kuskure ka faɗa ciki ko mutuwa kai, ai yayi.
Alhamdulillah.
A rijiyar da manzo Allah ya amfani da ruwanta, dan ka faɗa menene?
Gaske.
Yawa, ai san ce ni wata da zan faɗa ma irin nan da ita kar a ɗauko ni.
Na'am.
A san ce kar a ɗauko ni in sai manzon Allah in fa da kuskure na faɗa.
Na'am.
Mutum ai ba zai faɗa da gayya ba, in ka mutu kuma ai an shiga wani yanayi kuma.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Allah.
Tahinni kilami na hawa hawa.
Masoya manzo Allah. Yace to alƙalami na yana bigantuwa na hawaha a jihatta wa'annan rijiyoyin, wani kusi da tawadata, ma'ana suna bigantuwa gurin yaban su wa'annan rijiyoyin.
Na'am. Masharib khairil khalqi safwat khalqihi.
Shi yasa kaga wato duk wa'annan guraren na asaru na Madina duk suna nan. Yasa ko wani Hamza a Madina, yawa na kun bi ban gan shi bane saboda girma ya zo masa. Kusan duk guraren nan Malam Hamza ya san su. Ina da tun da shi wa Fati ba ku haɗu da shi ba ko? Yawa, da muka je ɗin nan ma ban gan shi ba, sai dai waya. Ya girma ne, tafiyar ta neman wahala, amma duk su sa'idatu wannan saqibatu bani sa'idata ɗin nan duk ya san gurin, zai ce ma ga inda aka yi abin nan. Da awali inda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ajiye Mariyatul Qibtiyya, duk ya san wannan wajen, zai ji ce ma a daidai nan ne. Duk ya sassani duk irin wuraren asarar nan, duk ya san su a cikin Madina.
Yawwa, amma wasu guraren ta mafi mata Google za ka iya ne nemo yan halitta.
Na'am.
Safuwata halki shine tsarkakakken halittar Allah. Tatacce girman sarki. Shi sarki ne don shi a lahira ma sarki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lahira ma sarki ne. To wanda a lahira za a dinga zuwa ana neman taimakonsa alaihi salam. Haka manzo Allah ya faɗa. Addu'a ta uku na jinkirta ta sai a rana al'iyama, ranar da duk halittar Allah za su nema a wajena, ya ce har Annabi Ibrahim a wannan ranar zai zo wajena yana nema. In ba sarki ba, wa ake zuwa neman taimako gurinsa? Ba fa a duniya ba, a lahira.
Na'am. Sallallahu alaihi
Annaba ma nema suke a gurinsa a lahira.
Sallallahu.
To kaga shine mafi girman dukkan wani sarki kuwa da za a ce sarki ne, yayin da duniya ta yi kuma ya gama. In duniya ta ƙare ya gama, to in ka mutu kuma ba shi kenan ba. Duk wani sarki yana shiga kabari kuma ai ya ƙare, daga ya mutu ya ƙare.
An gama.
Manzon Allah ku sarki ne a duniya, sarki ne a shabbakinsa. Ka je shabbakin manzon Allah gani yadda za ku kowa da kowa yana zuwa yana ban girma, yana gaisuwa, yana assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya khaira halqillah. Kuma yana ji yana gani dan shi rayayye ne a cikin shabbakinsa, yadda shi Yusuf Nabahani yake faɗa, huwa khayrun fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu bi hastimla'u. Shi rayayye ne a cikin shabbakinsa, duk wani rayayye ma yana samun madayi ne daga wannan rayuwar ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kuma dama ya faɗa a cikin hadisin Bazzaru, tu'radu alayya amalukum, ko na koma ga Allah duk ayyukanku ana kawo min ina gani. Saboda haka kuna ziyara manzo Allah yana zaune cikin alfarmasa, yana ganin kowa da kowa kuma yana jin kowa da kowa. In ba sarki ba, shine sarkin kowa da kowa.
Na'am.
Sarki a duniya kenan, sarki a lahira da wani mawaki. To haka yake ai.
Na'am. Sasa kullu nufus.
To kaga ba kuma da ya gyara dukkanin zuciyoyi. Yi sarki ko sai dai ya gyara gari, shi sarki. Shi ko sarki ne wanda yake gyara zuciya. Shi yasa yake ganin zuciya.
Sallallahu.
Atarona qiblati hahuna fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Hadisu ne ingantacce, hadisin Buhari da Muslim. Manzo Allah yana cewa kuna ganin nan nake kallo, to wallahi tsoron Allah kuma na zuciya ina gani, ruku'un kuma ina gani. In ji wa? In ji manzon Allah a hadisin Bukhari da Muslim.
Na'am.
Ina ganin sai mu tsaya nan ko?
نعم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
A can yake da zama. Ai a babban can ne, amma baki ne irin mu. Amma a can yake da zama.
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Allah saka da Allah ƙara lafiya, Allah ƙara shi karama, Allah ƙara shi karama. Wannan karatu Allah ka ba mu albarkacin wannan karatu, Allah ka ba mu albarka wannan karatu. Allah ka amfanar da mu da wannan karatu, Allah ka amfanar da mu da shi, Allah ka amfane mu da wannan karatu. Allah saka da alheri, Allah ƙara shi karama, Allah ƙara shi karama. Allah zai dashi wa rahama dukkanin magabata da su koma ga Allah, Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Muna tawassuli da albarkacin wannan karatu, da alfarma wannan karatu, Allah ka yi mana dukkanin bukatunmu, dukkanin bukatunmu baki ɗaya. Allah muna tawassuli da wannan karatu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Da abin da muke so a ranmu na alkhairai muku yi buri, Allah albarkacin wannan karatu, Allah ka lamunce mana, Allah ka lamunce mana. Allahumma salli wa sallim ala nurikal kamil fatihil khatim sayyidil kulli wa nurul kulli wal mutasarrif kullu man nuruhu wa zatu wa amal kullu salatan tasarrufu biha anna kull al huzn wal hammi wal faqr wal imtihan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.